وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. Wayannan manyan malama limaman juma'a kamar shi a Sheikh Ibrahim dan maulanmu, babanmu kuma malamin Ashafa, babban limamin juma'a na kamfanin Tiamin Rice da ke can hanyar Maiduguri Road, da kuma Sheikh Malam Ahmad Isa Jaja, sarkin yaƙi, wanda yake babban limamin juma'a da ke anguwan Jabu, ga kuma shi Shehu Hadi kakakin faida, wanda an san shi wajen gwagwarmaya da juriya, wato ɗaya daga cikin limaman Masjid Anwar, wato Allah ya saka musu da alkhairi. A gurguje insha Allah wannan muhadara za mu yi shi zai kai kala huɗu ko biyar, amma ko da wasu maganganun da muke so mu isar mu yi a nan ba, a gaba za a isar insha Allah. Amma ainihin makasudinmu, ainihin muradin ya sa ga ainihin unwani na karatun mun masa cewa ‘yan uwa tijjanawa ina muka dosa, sabila da ba wani abu ba illa mun zamo wato taron tsintsiya ba shara, mu muka fi yawa, kuma an ce majority carry the vote a siyasa ne, amma mu muka fi yawa, muka kuma malamai, amma a neman duniya kuma ba mu da wayo. Wasu ƙananan mutane sun zo suna kama ƙwaƙwalinmu su taka musu wuce, kawai an bar mu da surutu a tsakaninmu da rashin kyautata wa junanmu. Wanda ka je karanta yanzu kamar sharuɗa da Shauladi ya kawo da gwani Shomal Ibrahim akan waye masu fi, kana jana magana kan Bushir Lahadi, wanda irin su ke so a kwaikwaya, an ce bai taɓa giba ba, ya ci naman wani, kuma kullum ya yi wurdi Imamu jini shi kuma 30,000, sannan ya yi nafila raka 300. Wannan su ne magabatan da ake so mai koyi, kamar yadda misali yanzu Maulan Mushe Bura da Dala duk sati ya yi sauka biyu na zani, kullum yana karanta subu'i, sannan kuma zai karanta da safe a nazarar da takarda, da daddare kuma ya tilawa. Wannan fa na zahiri ne, ban da wasu manyan auradai da yake yi, mu haka muka koya. Yanzu kan ba manta na kan tuno wani maganar Maulan Mushe Abul Fati Maiduguri, da baki na jina faɗa yana cewa ya fi shekara 40 kullum ya yi salatin fati 10,000, 10,000 kullum. Kaga da gaske suka ba Allah. Banda ya yi halwa na shekara 5, an ce sanda wani ba a gidansa ya rushe, ya ki fitowa daga halwan sai ya cika wannan adadi da ya ɗiba. Shi yasa Allah ya hore musu duniya suka zama suna juya su da sun ba Allah. To amma mu yau haka muke? Ga shi Aliyu Harazimi kana ji yana cewa duk wanda ya ce a karanta masa Qur'ani dan duniya, ya ce ya nemo wa kansa halaka. Ya ce Allah bai saukar dan wannan ba. Amma mu yau ba haka ake kira wannan saukan ba, ba mu kai ba. To da su ba ake so mu yi koyi. Fa tashabbahu in lam takunu mislahu. Mu yi koyi ko da ba mu zama irin su ba, domin inna tashabbaha bil kirami falahu, kama da manya ma rabo ne aka ce. To idan muka duba, in muka duba irin tsoron Allah ne su shi a cikin kusanka, an yi karatun, an ba da ilimin, almajiransa in ka ji ta ko ta ina wannan koya ishe shi. To amma mu ina ne muka dosa ne? Mu ba mu tsaya mun bauta wa Allah ba, ba mu tsaya kuma duniyar mun tsara ta. To wannan littafi da take hannuna ya kuta farida, wanda wani bawan Allah ya taba gani yake ce wannan littafi ya kamata dukkan ƴan uwa su dinga karanta, wanda ba mantawa Khalifa da Takbir yakan ce da a sunnan zawiwi in an idar da wazifa akan ɗan karanta ko baiti biyar mai uwa, sabila da ƙarin riko da ɗariƙa kar ka manta wasu sharuɗa. A wani fasali ne a cikin fasalin fi ba'd al-adabi al-maqluba min al-ikhwan, fasali wanda yake magana wasu ladduba da ake nema daga yan uwa, yana cewa da kul gilla bainakum wa kullu lajinati, ya ce ku bar wato gilli, makirci ko mugun kuduri tsakaninku da dukkan wani hikidu ka kulle dan uwanka. Yace batijani ba san shi da wannan ba. Wala tuhmilu haqqan ha'i bid'ati, ya ce kada ku Jefar da haƙƙin ƴan uwantaka da tuzartawa, kana batun jari amma ba ka iya kallon in ga gan shi ka ga sirrin Shehu Tijjani tare da shi. Akwai wani magana Shehu Ladi ya faɗa, abinda sadata suka ce, in dai har ka ga ɗan uwanka musulmi baka ga sha'ar na musulunci tare da shi ba, ka ga ɗan uwanka sufi baka ga abin da ya haɗa ku na soyayyar annabi da makarantar gyaran zuciya ba, suka ce to madadi da ake samu, abin da ake kira da madadi shine haske na ƙarin imani daga auliya, suka ce an fara rage maka. Ana fara rage maka da ka wayi gari shi ne ga mutum ya riƙe calbi ma wani na ganin ai kai ba ƙauye, sha'ar na addini wala an fara rage maka madadi. Ballantana kuma kai ne da ka iya buɗe baki ka yi mummunan addu'a ma ɗan uwanka batijani. Shi yasa wani malami ya ce da yawa fa, da yawa ya ce samun batijani original a yanzu ya ce jan aiki ne. Kuma ba ma shi ba, ai Shehu Ibrahim ma a wasiƙan da ya risala mun take ne, ai ya ce to waye ma almajiri na ce, ya ce waye muridi min, waye almajiri na, ya ce ko wa awazu min kibritil amr, ya ce ya ku jan zaiba jan wahalar samu, jan zaiba an ce da zaka samu ka cika masallacin nan da karafu masu tsatsa irin na yan gwangwan, ka samu jan zaiba ka narka cikin batta ka zuba zinare ne zama. Jan aiki ne an shiga can kasan kogi ake samu, sai ce to wa almajiri na a lokacin kuma manyan sadatin ne suna nan. Ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya, kar ka zo ka ruɗu ka ƙare aikinka kenan haɗa ƴan uwa. Ni wannan ba ɗan zawiyan mu ba ne, wannan ba yana gaba da Shehu ne, wannan na gaba da, kana tsinka ma Shehu Tijjani almajiransa, shi kuma na ta nan ana nan ana ta rage maka madadi sai ka ga mutuwa. In baka mai da hankali ba musulmi ma ba za ka mutu. Nan da malamu shi yake cewa ita ɗari an kai accident to ya ce Allah ya ji kanka, kamar su accident ne a jirgin sama. To ina ƴan uwantakan take da aka ce mu bar gilli, ina kuma wai ka samu dama ka taimaki ƴan uwa kana ki. Gashi malama jami da yamman ne yake gaya wani abun takaici, wai daga ƴan uwa irin wannan abubuwa a ce wai su mutanen su a gwamnati mutum ya samu dama dai jawo nasa, a ƴan siyasa dai jawo nasa, amma kai wai baka sha'awan ka ga batun jari cikin nima. To me riban ka? Gashi nan da ulkilla bainakum wa kullu lakinatin, kuma ya ce fa man da yi al-huquqa yubla bi dai'ati, duk wanda ya zamo mai tozar takin yan uwa ya ce to shi ma da a jarabe shi da tozar takin sa, jaza'un faqa, abubuwan su diwa Allah dai lalata su. Sai da ya shiga cikin hasar. Kan ka zo ka ruɗi kanka, kai ne nan taro nan, kai ne nan taro nan, kai ne ka bar wannan fa na tafi ni can gaba ne, na bar ma maganar wazifa da shawul hadi yake magana. To sai yake cewa wala tazdaru abdan ala ayi halati yakunu alaiha fashgalu bil qaisati, ya ce kada ku yadda ku zama kuna walakanta bawan Allah a kowane irin hali ko gan shi, ba ma dan uwanka ba Tijani, kowane irin bawa. Kuma wannan baiti akwai baiti a cikin diwani da Shehu Ibrahim na faɗa, wa iyyaka wal irada an kulli surati idza ruta min sirri wujudil kaw, na ane ka akan walakanta kowane irin sura in dai kana so ka haɗu da manzon Allah a sirrin halitta, to kowa ka gan shi ko dabba ne ka girmama shi. Ana gaya mana wani hikaya na ganin girman halittar Allah, ba ma ɗan uwanka ba Tijani, Shehu Umar Sanda masanin falaki ne wanda ya kai ma turawa daga Ingila suna zuwa ya warware musu wani karatu na ilimin sama. Akwai wani jirgin ruwa da suka taɓa haɗawa, shi ya je garin ya siyi jirgin ya tafiya.
La ilaha illallah.
Ɗan boko ne kuma malamin addini ne na bula dutse, wanda farkon tafsiri a Kaduna shi yake tafsiri, to magana sama arifa yake, sai aka ce to ya kura ya bar wa maulan musheyi, sai da shi Allah ya kore masa fasaha ko kai da kiki ne yayi bayani ka gani.
Allahu Akbar.
Maulan musheyi radiyallahu Allah ya kara masa tsawon kwana. To shi Umar san da shi da yake tafsiri a wajen, amma ka duba bari ka ga ma ne kaya nan, sai da yin abu dan Allah ne ya sauka kuma yayi shekaru shi na tafsiri, da shi ke tafsiri a wajen. Amma mu yau za ka muke yi, ina ce kun ɗan siyasa ne ka shiga baka sha'awun wani nake shigo. Ballantana zo ce mala ji da ka bar mun limancin a masa gida na wani ina ce. Zai ce wa ina mai da shi ba wuce ne. Amma su da yake wallahi dan Allah suke, ya san duk abun da shi ya faɗa shi ma yana da lada. To ya ce kar ku alaka to shi mun san da ce tafiya dai.
Daga Kaduna ke je Zaria a mota shi da direban suka bige wani kare. Har sun yi nisa irin ƙauyuka na ƙabilun Kaduna nan da suke gani, ya ce a koma. Aka koma, aka ce ya fito da alkyabbansa da farar babbar rigansa. Sun make karen, karen ya je gefe ya kwanta yana ta kuka. Babban kare ne aka ce. An ce haka yi rungumi karen, suka dinga mamaki, malam ya ɗauke shi kawai ya sa shi a mota. Ya ce mutum ɗaya shiga a kai shi asibiti. Ya ce tafiyan da aka fasa aka koma Kaduna. Ina shigen kissa da Shehu Hadi da yake kawo. An zo wani bawan Allah da ya tafi da masa ya gama malamai ya raba. Aka ce ai ba masu wani, ya ce to wayan da suka gani ba su ba malamai ba. Allah ba ke kallon tare da su. Abin da ake so batun jani zama shine gyaran zuciya. Amma matukan kana kallo ma dan uwanka batun jani musulmi kana masa kallon banza, wallahi madadin ka yankewa yake. Da a wayi gari da ka iya sa a walakanta shi. Kuma ka gane da madadin da gane madadin kana ba da Shehu Tijani, sai ka ga baka sha'awan kai mu'amala da tijjanawa. Sai ka gwammaci da batun jani kai mu'amala da shi, gara ka je ka samu mai zagin annabi kai mu'amala da shi. A ce iyayen annabi suna wani. Kai baka sani ba, an maka salmu, baka sani ba, duniya kawai. To ya kamata mu gyara. Shi ne ke ce kar ka wulaƙanta baya a kowane hali ya kuna alaiha da ya zama kanta fashgalu, ya ce ku shigala bi kuwai sakin da keɓanta da Allah ya ma'alittar Allah, kaga ɗan adam ne, kaga musulmi ne, kaga kuma batun jani. Idan kan yi maka abu masa musama. To Shehu Umar sanda aka ce aka ɗauki karan nan, aka je asibiti, aka yi treatment ɗin karan, aka yi mai ya zo ya kanfa suka aka ce ya dawo ya samu sun cika wannan ƙabilun a wurin, suna ce babban fa malamin nan ne ba, sun san musulmi ne yake kaman kare, amma shi aka yi rungumar ya zo ya tsaya ya ba da kuɗi mai yawa, ya ce a dinga saya masa nama har ya ji sauƙi, kuma ya ba da allurai. An ce bayan kwana 5 kawai gashin marasan da ya sake komawa ƙauyen ya je ya tsaya ya ce ya fi duba karan nan. Ya ce ai aka ce Shehu me yasa haka? Su ma suka dinga ce dan Allah ba zuwa. Ya ce a ya ce wannan karen barbari halittar Allah ya ce ba mamaki ya fi ma wurin Allah. Ya ce mu muna da alƙalami, muna da taklifi, in kai kaza haramun ne, in kai mala'iku suna rubuta. Ya ce shi bai da shi. Ya ce me yasa mu ba mu tafi a hankali ba? Ya ce ai shi bai da kai. He Allah ya kama maka aikinsa. Dan Allah ka duba tafiyan mu da nasu yayi ɗaya. Ka nema ballantana kai dan uwanka muridi ba Tijani ba ka sha'awar ya samu alkhairi. Ka kanan da shi kanan ka ba wani ma an gana shi ka yi ƙoƙarin kana neman raba tsakanin su, me riban ka? To gaskiya yan uwa mu gaya maka mu gaskiya, ka da yawa mutum wallahi da su mutu ba su Tijani. To sabila da lokaci akwai wasu baituka da na so na sake, yana cewa wa wasi wa wasi zawi faqirin bila mannin aw aza, ya ce ka ɗaya bakewa mu wanda ya zo ba Tijani yana cikin talauci, yana cikin buƙata, ya ce ka ɗebe masa kewa, ma'ana ka taimake shi amma ba tare da gori ko cutarwa ko cutarwa ba. Yanzu aka ake kai da aka ce ka taimake shi. Yace amma ko wazar wasu khasu bin nufusin zakiya, ya ce wannan ba keɓantaccen abu ne da wanda ya zama mai tsarkakken zuciya a cikin dariƙa su ne ba suke wannan aiki. Ne ka zama kana jin batija ne ba ka sha'awan ka yi mu'amala da shi, ya fi burge ka yi mu'amala da masu zagin iyayen annabi, wallahi madadin ka yankewa yake kuma da waye gari ba ka dare. Shi yadda za ka gane kwana ga mutum baya lazimi, ya yi bako baya wazifa, eh, ya yi bako ya an yi ka, wallahi tallahi ana maka ana kore ka ne baka sani ba. Ko ba ruwan Allah da kai kaiwa an yi manya ma sadaka kai ne. To Allah ya sa mu cika da imani. Wasa'idu fi amrin yuwafiqu sunnatan, ya ce ka taimake shi al'amarin da ya dace da sunna. Wa khalifu fi shay'in yuwadi li bid'atin, amma ka saba masa cikin duk wani abin da ya saba, ya zama ya saba ma sunna, ya zama bid'a ne. Wala tilmiran su'an li amri nikmatahu, ya ce kada ka kulle shi da wani mummunan al'amari sai da wani abu ko da kake kinsa. Batija ne ka ki shi ka kulle shi, kana Allah Allah ka ji ya kunyata. Ina riba? Kaga an bare da dari da aka barta daban yadda ake ne. Yace min al daga dan uwa bata jani. Yace fansa ga dabi kilmatin, ya ce in ka gana wani abu da bai dace ba ka masa nasiha da kalma wanda take mai laushi. Da wa'annan kalmomi ni dan tsaya sai sako zuwa ga shi distinguished senator. Sanata, kamar yadda kakaki ya faɗa, Shimal Ibrahim ma ya faɗa. Har ga Allah muna kiranka, ƴan uwanmu daga Plateau sun yi waya da mu kuma mun yi dogon tattaunawa da su, amma ba mu san ko a yau wani abu ya canza ba. Mun musu alƙawarin za mu kira zuwa gare ka, kuma sun faɗa, mun ma san saƙonsu ya same ka.
Suka ce ƴan uwanmu na Bauchi ku sa baki, don ku yake wakilta Bauchi da kudu. To kuma dole mu sa baki, sabiya da wannan ɗariƙan ita ne addinin. Duk abin da kuma zai taɓa ta a ce wai mun goyi bayan wannan abu, to kar Allah ya ba mu wannan abu. A kanta kuma da mu iya sabawa da kowa, kuma da mu iya zaman lafiya da kowa, mu girmama ta. Mu tarbiyyar da aka mana, sanata da yayi kafin ka shine Yaya Kuma, Allah ya masa rahama, ya taba tara mu yake ce shi abin da yake bashi mamaki da malaman ɗariƙa, ya ce ka musu abu ɗan kaɗan su ta godiya. Ya ce amma shi ya san ɗan izala ne, amma wa malamin su yakan ba su miliyoyi, amma ba haka bai kukuta ba suna zagi su. Ya ce gaskiya kun fi su tarbiyya, kuma gaskiya ne. Mu duniya ba ta rufe mana ido ba. To mu ma kamar yadda shi ya faɗa, muna yaban ka kayi alkhairori a kufi, laifin kuma laifin mutanen mu ne, amma fa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Mu kiran da muke maka, wannan masallaci na Filato da ka saya an ce tsohon coci ne, muna kiranka da kalma ta nasiya, ka ɗauke ta ka ba mu shi wannan shehun matashi shi malami wanda 17 ka ba shi gudu, Tun da ya ce tsakanin gidansa, masallacin juma'ansa da wannan wurin, ya ce bai wuce gida ɗaya ko biyu ba ya kwana.
Wanda masallacin sa yake wurin.
Ya ce sahu ne dinga haɗuwa. Kuma wannan in baka san shairin irin wannan ba, la'alla bayan ka mutu a zo a ta faɗa musulmi da musulmi, wallahi Allah ne ka maka ranar gobe kiyama.
Ƙwarai da gaske.
In wanda yake da interest, kuma an ce har in izalan ma a Jos ba su goyi bayan wannan abu. In wanda yake da interest ɗin haka, ka je a Plateau ka duba wani wajen da ya dace, inda Allah ya hore maka da daman ka sayi waje ka gina masa. Wannan mu shine kiran da muke maka na kalmar nasiha. In kuma ba haka ba aka ci gaba wasu suka ɗora ka, to muna ji maka tsoron haɗuwanka da Allah. Kuma mu a wannan fannin tijana ka kuntata mana, kuma ba da mu manta ba, ba da mu manta ba, ka kuntata mana, kuma da mu dinga buga misali da shi. Amma muna fatan mu ji sakamako mai kyau daga wannan sako namu da zai je gare ka. Sannan matsalar mu kuma na biyu, in an dawo cikin gida Bauchi akwai matsala. Eh, akwai matsala. Eh, akwai matsala, amma muna fatan ka gyara don muna maka kyakkyawan zato. Mun tabbata kuma da mutanen ka ne, da mutanen ku ne, a ce wani dan dariƙa ne dan majalisa, in suka zo irin wannan kaca kaca za su masa zagin sa su ne. Amma mu wallahi ba koya mana haka ba. Muna ganin girman ka kuma mun sha zama da kai, kuma muna maka kyakkyawan zato, kana so kai alkhairi. Kuma kwanan nan wannan tafiya ta nemi gana da kai, amma biya gagara. To amma ba akwai matsala. Kuma mu ba mu da wani wakili a wurinka. Kar wani ya fito ya ce ma shi wakilinmu ne, wala mu ba wakilinmu ba. Wannan tafiya ne aka shiryo ta mai ƙarfin gaske, kuma ba kai ne ajandar farko ba, ta dace da ces ɗin masallaci ne yasa muka fara da kai. Sabiya da kira da suka mana. Dole a zo a yi balas yadda kake yi wa mutanenka abu. Mu ba mu zo ana ɗaukan buhun shinkafa ana ba mu.
Ainihin gaske.
Wallahi mu mun fi ƙarfin buhun shinkafa. Wani da ɗaukan a ɗauki 200,000 ana ba mu, ana zuwa ana raba 6,000, 3,000, wallahi mun fi ƙarfin wannan.
Gaske.
Yadda ake ba su miliyoyi proposal, mu ma ka muke so mu kawo proposal ɗin mu kamar shine adalci, kuma mu ba mutum ba ne, kamar yadda muka buga misali da sanata mai rasuwa. Duk abin da kamar wallahi da mu zo social media mu faɗa. Zawiyoyin mu akwai proposal da muka taɓa yi, babu abin da aka mana, kuma suna nan aji ko ba ka tafiya da ka da mu kawo su amana a kudu. In ka ɗauka ka mana, alhamdulillah, kuma da mu zo mu gaya mu duniya shi ya gyara zawiya kaza, shi ya gyara zawiya kaza, amma wala bara a ana ɗaukan buhun shinkafa ana ba mu kamar mai mata ba. Wallahi kar wani kuma ya je ya karɓo wani abu ya zo ya bayar da wani abu, wala ba da sunan mu ba ne. Mu abun da muke so mun gaya maka wannan sako ne ta zo gare ka, sabila da mun nemi ganin ka abu yayi ba, amma mu ma muna da abubuwa a ƙasa na zawuyoyi da muke so mu ba da proposal a musu gyara, tun da kai ma wakilin mu ne mun zaɓe ka. Amma in kuma ka wadatu da tafiya da mu, ko da mu ko ba mu, ka wadatu, to alhamdulillah za mu ga abun da ruzul biyu. In saboda ka wadatu da mu, to mu ma za mu fito, bara mu je mu walakanta kanmu mu ta cuta ba, da mu nemi wanda suke ƙaunar mu da su mana, kuma za mu fito a fili mu ga mutane ba ka sha'awar tafiya da mu. Tafiya ka wannan shine saƙon mu a masallacin nan na Jos. Muna so mu ji magana mai kyau. Haka kuma wannan tafiya tamu muna so mu ji tafiya mai kyau akan zawiyoyin mu. Kuma kudurin ka na alkhairi, Allah ya taimake ka kai kurakuran ka, Allah ya baka iko ka gyara. Kuma muna ma addu'a kamar yadda muka sha faɗa, nauyin da ke kanka Allah baka ikon saukewa, amma fa jan aiki ne a irin wannan zamani. Allah ya baka iko. Wannan shine saƙon mu. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah saka.
Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa saƙon ya isa yadda ake so ya je. A gurguje za mu sake miƙa abin magana wa Imam Sheikh Malam Ahmad Isa Jaja, wanda shi ne zai zamo zai mana karatu na ƙarshe